Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. To a cikin shirin zamu tattauna ne dangane da abin da ya shafi aiki na jarida da kuma bambanci tsakanin social media da conventional media, wato media da aka saba na gida, talabijin da rediyo, wanda zaka kunna a gida ko ka kunna a rediyo ka ji da sauransu, da kuma wannan na zamani da muka zo. Kuma a cikin shirin ina tare da abokiyar aiki na ne, wato Garko, amma dai za ta faɗi sunanta da kanta.
Sunana Ramatu Abdullahi Garko.
Madalla. Garko, kin ji shimfiɗan da na yi. Alhamdulillahi, zan iya cewa kuna ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da ku, wanda yake ƙwararre, tsohon ɗan jarida kuma marigayi Mamun Baba Ahmed ya training ɗinku.
Gaskiya ne.
Wanda yake duk wanda ya zauna da Mamun Baba Ahmed, sai dai in ƙwaƙwalwan shi lusari ne, amma dole ka iya aiki jarida, kuma aikin jarida sahihin aiki, domin ni ma na aiki da shi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya gafarta mishi, na aiki da shi Yauwa.
Mu shaida ne sosai ma.
So yaya in muka kwatanta yanda mutane suke aiwatar da aikinsu a social media da kuma ku da kuke yi a conventional media, musamman ma talabijin na gida, yaya kike ganin wajen gabatar da shirye-shiryen, bambanci?
Gaskiya akwai bambanci sosai tsakanin social media da namu yanda muke program na gida da aka saba da shi tun farko. Saboda a aikinmu na jarida na gida, television da rediyo, zaka ga ana taka tsantsan wajen bayyana wasu abubuwa kafin a yi su. Ana ɗan yin editing da wasu abubuwa, ba kowanne kalmomi za ka ji ɗan jarida, in dai cikakken ɗan jarida ba ne, wanda dai in dai ba ka da source a kai ba za ka yaɗa manufar shi ba, ba za ka faɗa ba. Duk abin da za ka faɗa ya ka nemi ɓangare biyu. Wa Allah wancan ka jiyo daga bakin shi, ka je kuma ɗaya side ɗin shi ma ka jiyo, sai ka tantance. Idan ka tantance, sannan za ka zo kana da hujja ka ƙwaƙƙwara wadda za ka yaɗa manufa. Amma kaga shi social media, duk abin da suke suna yi kara zuba ne. Me ya kara zuba? Duk abin da aka ɗauko shi ba a da ingancinsa da sahihancinsa za a watsa mutane. Social media tana da amfani matuƙa, amma ta wani ɓangaren mummunan aikin jarida yana kawo fitintunu a ƙasa, saboda ba sa tace labarai, ba kuma da su ba su da sahihi abu, hujjoji da za su, in aka ɗauki mutum ya faɗi magana kai, da ka kawo shi gefe ka tambaye shi hujja, zai ce maka bai da wata hujja. To kaga muna da bambancin aikinmu da aikinsu, akwai bambanci. Mu muna tacewa, sannan kuma muna da sahihan labarai muke yaɗawa.
Idan muka duba yanzu zamani ya canza, su ma kafafen yaɗa labarai na duniya, su BBC ne, su VOA, duka gasu nan, su ma yanzu sun tsunduma ana yi a abin saboda zamani ya kawo yanzu da ainihin makamantansu. Kuma bari mu dawo nan gida, ire-irenmu da muka fara a conventional, mun ma mun riƙe yanzu mun zama 'yan social media din da ainihin makamantansu. To akwai waɗansu kafafen yaɗa labarai waɗanda ke, yes, su ma daga conventional ɗin ne kuma suke yaɗa abin nan. Yaya kike ganin wajen bambancin yaɗa ainihin labarai, duk da na ji kin faɗi waɗansu daga ciki?
Bambanci akwai matuƙa. Ba za mu ce social media bai da amfani ba, yana da amfani tunda mun shiga global. Da abin da aka shigo zamani ya zo da shi, to mu ma ya kamata dole a yi joining. Amma a wajen yin sai an yi taka tsantsan, saboda da yawa ana yin program ne ba tare da ana bin diddigi da asali ba, kamar yadda na gaya maka a baya. To idan za a yi, ya kamata a tsaftace harkar. In aka tsaftace harkar, to abin zai ci gaba, saboda muna cikin global ne gaba ɗaya. An shiga yanzu a network ake program, ake yin komai ma na rayuwa, mun zama global. To in muka tsaftace shi, abin zai fita.
Wato zan iya yarda da maganan ki. Kwanaki a WhatsApp ne, a Facebook ne nake ganin London wayansu sun yi zanga-zanga ma BBC cewa su daina yaɗa ƙarya akan maganan yaƙin Palestine ɗin
da ake yi.
Da Isra'ila. To kin ga za mu iya cewa social media ya taimaka, ba kaman conventional ba ne, saboda shi kamar da ke ce ya social media da advantage ne, yana da amfanin shi. Yanzu yanzun nan kana program, wanda yake ƙarshen duniya
zai gani.
Ka gani? Sabanin da.
Sabanin da.
Sai ka koma gida ka kunna TV ko kuma kana office ko kana
wani ayi ma ya wuce ka, amma yanzu a hannunka ma Tafiya kake da duniyar ka a hannunka.
hannunka. A hannu. Kin gani? So yanzu ya zama dole ne a yi takatsantsan wurin yada ainihin labarai. Kuma abin da na fuskanta, conventional wanda suke da training na ainihin aikin jarida, kamar da kika ce, ba komai ne zaka yada ba. Misali, sai kana tafiya, misali a ce Buhari da Maryam. Maryam ya social media ce, Buhari kuma dan conventional abu ne misali. To duka sai suna tafiya, sai suka ga aka yi haɗari, sai aka ga mutane bakwai duka a cikin jini. To mafi yawanci zaka ga ita Maryam, misali nake badawa, yar social media ce, kawai za ta ɗauki wa nan da nan pop kawai ai
Kawai mutane bakwai sun mutu.
Amma shi wancan sai ya bi diddigi
sai ya har asibitin da aka kai sai ya
su, sai likita ne ya yi confirming cewa wannan mutanen sun mutu, sannan shi saboda
sannan zai sanar. zai sanarwa da jama'a.
To ya kamata mutane su gane
Akwai bambanci, akwai bambanci akwai bambanci matuƙa.
sosai ƙwarai da gaske.
Akwai bambanci.
Kuma yanzu in kana son followers, to sai dai ka sa baɗala.
To ai shi yake jawo musu mutanen baɗala, wasu ma banda baɗaloli, ka zubarwa da kanka mutunci.
Ka gani.
In kana son followers yanzu sai ka kirkiri ma ƙarya, har kirkiran ta ake salinga.
Kuma an manta cewa za a tambaye.
Eh, har kirkira ana ganin wai ai wasa ne. A'a, ba wasa a irin wannan abubuwan. Duk yanda kai akwai hisabi a tsakani. A kirkiri ƙarya, barin haɗa hasumiya. Yanzu zaka ji an ce a gari kaza ai ana faɗa, an kashe musulmi a waje kaza ko an kashe kiristan a waje kaza. Me ya kawo? Social media ne. In ba su ba ne su suke yawan yada wannan. Mu kuwa 'yan jarida da aka sani da waɗanda suka yi mana training muka gani, ko da an kai mutum 100 za a kashe, in muka zo faɗa za mu ce 20, saboda kwakwalwar mutane ta ɗauka, sannan kar a tayarwa da mutane hankali. To amma social media 100 ne, sai sun ce 300 ne. To kaga muna da bambanci ta kowane ɓangare.
Kuma shi amfani kar ka tada mutane hankali, shi yasa ake rage
Hankali. Rage abubuwa. An san hakan, amma za a rage saboda control.
San wa zai ji ba.
Ji ba.
Wa zai gani.
Yawwa, wa zai gani. Sannan faɗa in aka fara shi ba a san ƙarshen sa ba.
Ƙarshen shi ba.
To shi isa ake nuna mutane ai abun bai ma kai ba, amma social media za su yi ma ƙari dan su samu followers, suna da wannan gaskiya.
To kuma yanzu kin ga Najeriya ita kanta tana ƙoƙari ma ta buɗe, ta ba ainihin new media ma ministry, ko kuma in ce ta ba, tana so ma dai ta inganta ya zama gwamnati ma tana tafiya tare da ainihin social media. Ya kike ganin wannan yunkuri na gwamnati?
Well, akwai daɗi, akwai amfani, amma shawarar da zan iya ma badawa, zan ce a buɗe yana da kyau, amma su san su waye za su riƙe wannan ma'aikatar tukunna, a samu nagartaccen ma'aikata. Ai akwai ma'aikatan midiya manya-manya, an san da su, an sa su a gefe. To irinsu za a kamo su a dawo da su, su za su riƙe ma'aikatar. In ma ma'aikaci ne, sun san wanne ma'aikaci za su ɗaura a wannan wajen. Amma aka ce za a tafi da shi, balle yanzu harkar siyasa ake, wani ma bai san abin ba, bai san harkar ba, ba abin da ka karanta ba kenan za a ce ka je ka riƙe wajen, za a samu matsala.
Shirme kuma.
Ai ta buga shirme a waje. Amma aka buɗe ma'aikata ya kasance wa'anda suka san aikin su za a zuba a wurin, ka kuma a yi son rai, to wallahi abin zai tafi yadda ya kamata.
Wato Allah ya ji kan Khalifa Baba Ahmad, ya gafarta mishi.
Amin.
A 1 ga watan January 2006 na fara yin live program a rayuwata.
Masha Allah.
Sai tun ana saura sati ɗaya yake ta bani lecture. To abinda na riƙe guda ɗaya shine ya ce mun, "Salisu," na ce, "Sir." Ya ce shiri na kai tsaye a gidan talabijin daidai yake da likita da ya feɗe mutum zai mishi operation. Kaga ba zai yadda wani abu ya ɗauke mishi hankali ba.
Hankali ba, wannan gaskiya ne.
Ya ce to abin da ya kamata ka mai da hankali kenan. Kuma shine ya gaya min cewa mutane huɗu ne suke duk shirin da zaka yi, mutane huɗu ne kaɗai suke kallon ka a duniya, babu na biyar ɗinsu. Shi ya sanar da ni wannan logic ɗin. Domin kin ga su, Allah ya gafarta musu, ba sa ɓoye ilimi.
Ba sa ɓoyewa.
Kuma kullum ƙirƙirar abu suke yi.
Mun ƙaru, Allah ya gafarta musu.
Yes. Sannan wanda suka rubuta littattafai akan, in kika duba media law, za ki ga wa'insu abubuwan kaman daga hadisan manzon Allah ne aka zaƙulo su.
wanda suke Ka duba to background ɗinsu.
Gaskiya, don lokacin da muka yi makaranta a nan National School of Journalism a nan Kaduna, wanda headquarter ɗin ke Abuja, Da muka fara wannan media law ɗin, wallahi sai kawai ni ce, "Ah, Na ce to ai wannan kamar sun sato wasu abubuwa ne daga hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abuja. Allah sallallahu alaihi
Sai na ce ashe kawai dai duk shirme ma ake yi.
Ai an bar abin dama.
Yes. Saboda babu cin mutunci, babu kyara, ba akwai wasu haramai ma wanda yake haramun ne ma'aikacin jarida ya Idan mutum ya karanta media law zai gane, zai ga wani abubuwa haramun ne kwata-kwata ma ka yi su.
Ya aikata su.
To amma sai ka ga yau saboda ɗan abin da za a baka, jiki na rawa.
Shi sa yanzu, Salinga, idan ka ga 'yan jaridan mu na yanzu, sorry to say, abin sai ya baka mamaki yanda suke zubar da kimansu saboda abin duniya. Da ɗan jarida ai yana da kima fiye da yanda kake tunani. Da an ce maka wane ɗan jarida ne, to wallahi daban yake, kimarsa daban take.
Kusan in ce su suka zubar da kimansu, yes.
mutuncin
Amma akwai dalili. A yi haƙuri, abin da zan faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya san kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, yawanci a yanzu zaka ga masu kuɗi ne suke buɗewa, ba wanda suka san aikin ba.
Kansu. Aikin ba.
Ni akwai su a nan a Kaduna, akwai su a Abuja, akwai su a Lagos, akwai su a wannan. Barin baki misali, wata rana tafi Kano, sai aka sa waƙa a gidan rediyo, sai wata mata sai ta kira matar mai gidan rediyon, ta ce, "Wance, eh, wannan waƙan da kuka sa, da Allah ku cire shi, bai min daɗi ba."
Umarni kenan.
Sai ita matan mai gidan rediyon sai ta kira wanda yake aiki, "Kai, ki canza mana wannan."
Bai mana ba.
Bai mana ba.
Maji.
Duba ba. Shi yasa na ce miki masu kuɗi ne suke buɗe, ba masu sanin aikin ba.
masu Aikin ba.
In wanda ya san aikin ka ma isa ka ce mutum wai Abin nan to akwai irin To akwai ko ina akwai.
Ba kamar isa ba. Field ɗinka ne.
Kana takama ai gidan nan nawa ne ko kuma na ɗan uwana ne, ana tsakiyar abu zaka iya zuwa a
Za a kai yanke, a yi cutting so nawa ana yi.
Bai kamata ba.
Gaskiya ana yin haka.
Ka gani? So ana yasa na ce miki Su kuma na biyu factor da yake sa su wa'ancan da ake gani suna wulaƙanta kansu da makamantansu, masu gidajen ba sa ba su haƙoƙinsu.
Suna ba da gudunmawa. Responsibility ɗin da ya hau kansu.
Ba zan manta ba, wata rana akwai lokacin da AIT suka yi zanga-zanga, ma'aikatan suka ce su wajen wata nawa ne ba a biya su albashi ba.
Gashi aiki mai hatsari.
Ka gani?
Aiki Wallahi.
Yan jarida nawa ne suka rasa rayuka? Yan jarida nawa aka kulle su, yan kaza kaza da makamantansu. To shi yasa za ki ga waɗansu ba sa, ba fa gidan kansu suke, Ga abinci, ga makaranta, ga So dole za ki ga wasu kawai sun ma aji abin ma sun koma maula.
Haya ne, ga yara. Nawa ake biya?
Nan da nan zaka ga an baka kuɗi don kai killing story ko kuma ka canza, you know?
Shi, ka canza story.
Ba zan manta ba, Allah ya gafarta ma Baba Mamun, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Mun taɓa samun wani abun nan da wani ɗan jarida, ina ganin ko ya sa 'yan sanda ne ko na dai manta labarin da zai kai miki wajen shekara 18 maganar nan. Aka je aka tsallaka katanga, aka yi wani abubuwa da bai dace ba, ni kuma na ɗauko labarin.
Ɗauka.
Da na zo na sa labarin, sai shi ɗan siyasan sai ya kai gidan da nake abin nan, ya ce zai kai su kotu.
Gidan da kake haya a wannan lokacin.
Da nake aiki kai. Gidan jaridar da nake aiki, ya ce zai ga abin nan.
Aiki a
Allah ya gafarta ba mamun, ya ce ya daɗe bai kai ba.
Bai kai ba.
Ka gani, ya ce ya daɗe bai kai ba.
Me yasa aka aikata?
Me yasa aka aikata?
Aikata.
Dan mun zo mu nuna dama su amfanin yan jarida dama su nuna kurakuran da ake yi don a gyara.
Kurakuran jama'a saboda a gyara.
Shine.
Amma duk abin da zaka yi a ɓoye ba a gani ba.
To amma Sai ka ga ɗan jarida ma'aikacin ka ya je ya ɗauko wani abu ya zo, saboda wancan bai musu daɗi ba, shikenan kuma sai ka zo a ci zarafin shi, kai mai gidan ba za ka iya komi ba. To ka gaya min, ya mutum zai saki jiki da kai bayan aiki nake maka, mutunci na da rayuwa na ya ta'allaka ne Ka gani?
Ba zai taɓa ba ma. Ka danna akan wannan abin.
To wancan shi kuma wannan ɓangaren kenan. Wal ala halin dai muna dai kira ga ainihin ɓangarorin nan, ya kamata a sani wannan aiki za a tambaye mu ran tashin kiyama.
Kiyama.